Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi, ga laƙani na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jujjuya miki baya, yana jajja miki aji. Idan kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya wani kula ki. To ke kuma kina son sa, amma kuma shi yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayinki, in har kina so ki janyo hankalin saurayinki kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki, zai so ki, zai ƙaunace ki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Amma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son wannan saurayin da aure, so kike ke dai ya aure ki. To amma kuma sai kika fahimci saurayin naki ba wani son ki yake yi ba, bai wani damu da ke ba, yana jujjuya miki baya ko ma ya juya miki baya. Idan kin kira shi a waya ma sai ya ƙi ya ɗauka, ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya ƙi sauraren ki. To ke kuma kina so ki mallake shi saboda ya so ki, saboda ki janyo hankalinsa kanki, saboda ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki. To ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wata budurwar ma za ka ga tana ta soyayya da saurayinta, ana ta soyayya, ana ta soyayya, amma lokaci ɗaya sai ka ga ya juya mata baya, ita kuma ta kamu da sonsa. To in har kina so ki janyo hankalinsa ya dawo a ci gaba da soyayya sosai, to ki wannan sirrin. Wata budurwar kuma za ka ga a'a, saurayin nata kullum suna tare suna ta soyayya, amma kuma kin yi, kin yi da shi ya turo iyayensa wajen iyayenki a zo a ƙulla magana ta aure, amma ya ƙi. To in har kina so, misali idan kina da saurayi, kina ta soyayya da shi, yana son ki, kina son sa, amma kuma kin ce masa ya aiko iyayensa wajen iyayenki a zo a ƙulla magana ta aure, amma kuma ya ƙi ya turo iyayen nasa. To ki amfani da wannan sirri, in dai kin yi, in sha Allahu shi da kansa zai aiko iyayen nasa wajen iyayen naki. Saboda wata ma za ka ga ta yi ta ce wa saurayin, ka aiko iyayenka wajen iyayena a zo ayi magana, amma sai ka ga ya ƙi ya aiko. To in har kina so ya aiko iyayen nasa wajen iyayenki, to ki amfani da wannan sirrin. In sha Allah in dai kin yi, to shi da kansa zai aiko iyayensa wajen iyayenki a zo a ƙulla magana. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. In dai mace budurwa kina da saurayi, kina so ki mallake saurayinki, ki wannan sirrin ki sha mamaki. Ko da ma baya son ki, to za ki ga yadda zai dawo ya riƙa son ki sosai in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kin yi, kin yi ya aiko iyayen nasa wajen iyayenki ya ƙi, to ki wannan sirrin shi da kansa zai aiko, ba ma sai kin sake ce mar ya aiko ba bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki domin ki ga kin mallake saurayinki.
To da farko shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 na safe yayi za ki yi alwala. Idan kika yi alwala sai ki zo ki shiga ɗaki sai ki shimfiɗa sallaya. Bayan kin shimfiɗa sallayan nan, ba za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah saurayina wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya jawo miki ra'ayinsa ya zuwa gare ki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da ƙaunar, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. In ma so kike aiko iyayen nasa sai ki da niyyar Allah ka ba wa saurayina wane ikon aiko iyayensa wajen iyayena ƙulla magana na aure. To kullum za ki yi wuridin ya Wadudu 7,000 kuma ana yin sa kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka sai ki gasa sai ki sadaka. Wannan sirri in dai kin yi za ki ga yadda saurayinki zai so ki. In ma so kike aiko iyayensa wajen iyayenki, bi iznillahi ta'ala za ki sha mamaki.